Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau ma insha Allahumma rabbi zan gabatar mana da wannan bidiyo ne darasi na biyu. A wancan bidiyon mun yi magana ne akan yadda za ka ɓoye wasu muhimman bayanai naka da ke Facebook ɗinka. Yau ma kuma insha Allahu za mu sake yin bayani akan wasu muhimman bayanai naka da za ka ɓoye a cikin Facebook ɗinka. A wancan karon mun yi bidiyo ne akan yadda za ka ɓoye wasu muhimman bayanai naka wadda ya haɗa da Gmail ɗinka da kuma number wayarka da kuma shauran wasu muhimman bayanai naka. Yau kuma za mu yi bidiyo ne in Allah ya so ya yarda akan yadda za ka ɓoye wasu muhimman bayanan naka a wannan bidiyo cikin yardar Allah, shine followers and the public contact. Yau za mu yi bayani ne akan followers and the public contact, ta yaya za ka ɓoye ko za ka ɓoye followers ɗinka da ke cikin Facebook ɗinka, da kuma wa kake so ya yi following ɗinka da wane ne ba ka so ya yi following ɗinka. Kuma za mu yi bayani kan yadda za ka ɓoye feji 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 da ka yi following, shin wa kake so ya ga wannan feji feji ɗin kuma waye ba ka so ya gani. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. To kamar yadda muka yi dai a satin da ya gabata, farko dai za ka shigo, za ka taɓa ka shigo cikin menu ɗinka kamar haka. Sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo application ɗin naka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga cikinsa kamar haka. To bayan application ɗin naka na Facebook ya buɗo ma fuska kamar haka, to ga wani guri na a sama kamar yadda na bayani a wancan bidiyon. Da idan ka duba a sama ɓangaren hannun damarka, wani za ka ga a wajen zane-zane ne guda uku, wata kuma wayar ɗigo-ɗigo ne guda uku, wata kuma wayar za ka ga hotonka ne na kan profile a wajen. To sai ka taɓa wajen kan idan hoto ne a gurin kamar yadda nawa nan yake na profile ɗinka, to sai ka taɓa shi. Idan kuma layi-layi ne guda uku kamar gashi nan misalinsa a kan hoton, to sai ka taɓa shi. Idan kuma ɗigo-ɗigo ne guda uku a wayarka take nuna, to sai ka taɓa dai gashi nan a ɓangaren dama daga sama, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana shigo da kai nan, kamar dai yadda muka yi a wancan karon, za ka taɓa setting ɗin nan ka shiga kamar haka. To setting ɗinsa yana buɗewa zai kawo ka, zai buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo ƙasa. A wancan karon mun yi bayanin how people find and contact you. Yau kuma insha Allahumma rabbi idan ka yo ƙasa gashi nan za mu yi magana ne akan followers and public contact. Sai ka taɓa wannan followers and public contact ka shiga kamar haka. Bayan ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, followers and public contacts, gashi nan a layi na farko, zaɓi na farko gashi nan sun ce "Who can follow me?" Shin wane ne kake so ya yi following ɗinka a cikin Facebook ɗinka, wane ne ba ka so kuma ya yi following ɗinka? To don zaɓar wanda kake so ya yi following ɗinka da wanda ba ka so, sai ka taɓa wajen wannan blue ɗin rubutun mai alamar duniya ɗin nan, gashi nan public, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To idan ka duba daga nan ƙasa gashi "Who can follow me?", to ga zaɓuɓɓuka nan ya baka guda biyu, akwai na public akwai kuma na friend. To idan kana son kowa da kowa ya yi following ɗinka a cikin Facebook ɗinka, sai ka taɓa wajen public. Idan kuma ba ka son kowa da kowa ya yi following ɗinka, sai ka taɓa friend, gashi nan na ƙarshen ƙasa. To wannan ɓangaren kenan. Bayan ka fito daga nan za ka yo ƙasa, gashi nan "Who can see your followers on your timeline?"
Ma'ana, wa kake so ya ga followers ɗinka a cikin timeline ɗinka, wato a cikin profile ɗinka idan ya shigo wajen about ɗinka kenan. To idan kana so, sai ka taɓa nan wajen mukullin nan mai kama da kwaɗon nan, wajen blue ɗin nan, shi ma ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuskarsa, gashi nan zai baka zaɓuka guda uku. Gashi nan choose audience, sai ka zaɓa public. Shin kana son kowa da kowa ya ga followers ɗinka a timeline ɗinka, ko kuwa kana so iya abokananka ne za su riƙa ganin waɗanda suka yi following waɗanda suka yi followers ɗinka, ko iya kai kaɗai kake so ka ga followers ɗinka? Idan kai kaɗai ne, sai ka zaɓi gashi nan, shine na ƙarshen ƙasa. Idan kuma abokananka ne, gashi nan, sai ka zaɓi na tsakiya. Idan kuma kowa da kowa ne kake so ya riƙa gani, to sai ka zaɓi na farko, gashi nan. Wannan bayanin kenan. Sai kuma na uku, who can see the profile page and the list you follow? Wa kake son ya ga page page da ka yi following da kuma list na followers ɗinka? Ma'ana, adadin mutane nawa ne suka yi followers ɗinka ko ka yi following ɗinsu, ko kuma page page nawa ka yi following. Shin wa kake so ya ga waɗannan sirrika naka? Sai ka taɓa wajen blue ɗin nan, shi ma ka shigo kamar haka. To shi ma bayan ya riga ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, gashi nan shi kuma da zaɓuka guda biyar, sai ka zaɓi wanda kake so. Na farko gashi nan public, shine kowa da kowa kana son ya ga followers ɗinka ko kuma pages ɗinka ko kuma list na pages ɗinka ko kuwa. Idan ka yadda kowa da kowa ya gani, sai ka taɓa public. Idan kuma ba haka ba, to iya abokai, ga zaɓi na biyu nan friend. Iya abokananka ne kake so kurin su gani ko kuwa? Shine zaɓi na biyu. Idan kuma ba haka ba, friend except, shin iya abokananka ne wasu keɓantattu, except, ma'ana banda wasu, sai ka zaɓi na uku idan shi kake buƙata. Idan kuma specific friend ne, gashi nan a kusa da na huɗun na ƙarshe, sai ka zaɓa. Idan kuma kai kaɗai kake son ka ga waɗanda wannan sirri naka, ba ka son kowa ya gansa sai kai kaɗai, to sai ka zaɓi na ƙarshen ƙasa, gashi nan. Shine who can see the profile page. Wa kake so ya ga page page da ka yi following a ciki ko kuma aka yi following ɗinka, and the list you follow, da kuma adadin list na pejin da ka yi following, wa kake so ya gani? To shine za ka taɓa nan ka shiga don ka zaɓi wanda kake so. To bayan wannan sai ka yo ƙasa, gashi nan who can comment on your public post. Wa kake so ya riƙa yi ma comment a cikin public post ɗinka, a cikin posting na waɗanda suka yi target ɗinka ko kuma suka yi posting a timeline ɗinka? Wa kake so ya riƙa yi ma comment? Ko kuma a cikin profile ɗin naka, ma'ana a cikin Facebook ɗin naka, wane ne da wane ne kake so ya riƙa yi ma comment, waye ba ka so ya yi comment? Ga su nan da zaɓuɓɓuka guda uku: public, kowa da kowa ne kake so ya riƙa yi ma comment ko kuwa? Sai ka zaɓi na farko idan public ne, kowa da kowa kake so. Idan kuma abokananka ne kurin kake so su yi ma comment, to gashi nan, sai ka zaɓi na biyu. Idan kuma friend ɗinka ne kurin kake so su yi ma comment, to gashi nan, sai ka zaɓi na ƙarshen ƙasa. To wannan shine zaɓuka muhimmai wanda ya kamata ka zaɓi abin da kake so na waɗanda kake so ka ga sun yi following ɗinka ko kuma sun ga wasu muhimman bayanai naka a ciki. To yawanci dai mutane a na farkon nan, who can follow me ɗin nan, gaskiya wannan yawanci mutane sukan bar shi ne a public, tunda kana son kowa da kowa ya yi following ɗinka. Sai dai in ka ga wanda ba ka so daga ciki, sai ka cire da kanka, ba sai ka tsaya kana ta add friend ba. Nan kuma na biyu gashi nan who can see your followers on your timeline. Shi kuma wa kake so ya ga Followers ɗinka a timeline ɗinka. Za ga wasu sun kulle, wasu kuma ba su kulle ba. Wannan kuma wa kake son ya ga list na pages pages da ka yi following? Shi ma gashi nan, wasu sukan kulle, wasu kuma ba sa kullewa. To, ya danganta da ra'ayinka. Wannan shine bidiyon da nake son yi mana, ya ɗan uwa. Don Allah, in ya kasance wannan shine halartarka na farko cikin wannan channel tamu ta Injiniya Ɗanjuma TV, da Allah ka daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama mutum yana cikin channel ɗin, da Allah ya danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da ƙare muku wasu bidiyoyin akan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ko duk ƙasa dama haka ake so ka bar su, ba sai ka yi komai, yadda suke ɗin nan haka ake so ka bar su.